Wato shi laya.
Na'am.
Ina so mu gane akwai abubuwa guda biyu, kuskure ne na Hausawa yasa aka sami ikhtilati.
Na'am.
Akwai abin da ake ce ma aya na Alƙur'ani.
Na'am.
Akwai abin da ake ce ma tamima.
Na'am.
Tamima irin su kaman guru.
Na'am.
Da ban san sunayensu da Hausa ba dan ban saba da su ba, ban san sunayen da ake kiransu.
Gaskiya ne sai Haka yake. Na'am.
To, kowanne daga cikinsu ya danganta da menene zai ba da hukuncinsa.
Na'am.
Idan ka rubuta Ayatul Kursi, Ayatul Kursi, baka hada da jini ba, ba ka sa shi a cikin wani abu na saɓan Allah ba, sai ka naɗe shi, ka sa a aljihu, ko ka naɗe shi, ka rataya a wuya.
Na'am. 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 Na'am.
Ina fatan ka fahimce ni.
Na'am.
Da fatan ka sami tsarin Allah subhanahu wata'ala saboda al'ayatul kursi. Ya sha bamban da mutum ya je ya ɗauki wani siddabaru ya sa shi a cikin wani kogon dutse, ya ɗauki wani fatan wata dabba, misali nake yi, ya haɗa wani abu, wani surkulle, ya rataya da niyyan neman tsarin wannan abin. Alƙur'ani ai mu'af ne, Alƙur'ani ba tamima ba ne. So can hadisi da yake kora tama'im, ana maganan waɗannan layu, amma da Hausa duka layu ake cewa, layu da guru wanda bokaye ke yi da abubuwa da galiban shirka ne, neman taimakon aljannu, neman taimakon wani Allah, tsaface-tsaface da sauransu. Amma idan ya zama ƙur'ani ne, in dai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su nemi, kamar yadda ya zo, ko da yake hadisin akwai magana a kai, hadisin Khalid ibn Walid ko na sanya gashin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin hulansa. To amma dai akwai hadisai da dama ala hadhal ghirar wanda suke nuni ga hadisin waɗancan mutane wanda suka sarkin garin nan da kunama ta harbe shi da sauran dai makamantan waɗannan. In har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai umarni a rubuta Qur'ani a sha domin a sami waraka, sahabbai za su sanya tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ruwa su jika su sha don su sami waraka, to ya nuna Alƙur'ani za a iya tashaffi da shi. Ina fatan an fahimce ni. Za a iya tashaffi da shi, za a iya taharruz da shi, amma kada a cuwakuɗa shi, kada a yi taharifin ayoyin Allah, a canza ayoyin Allah, kada a cakuɗa shi. Shi wannan duka shi kuma yana ɗaukan hukunci gwargwadon abin da aka yi ne. Ina fatan an fahimta. Wallahu alam. Saboda haka kalmar laya kalma ce, wato kalma ce wacce take da rikitarwa. Da an ambace ta, yawancin mutane hankalinsu yana tafiya kan waɗancan abubuwan guraye da meye da ake yi na haramtattun abubuwa. To amma idan ya zama abin da aka yi gaba ɗaya babu haramtaccen abu, Alƙur'ani ne misali, mutum ya rubuta da fatan albarkan wannan Alƙur'anin Allah ya bashi lafiya, ko albarkan wannan Alƙur'anin Allah ya tsare shi, ko makamancin wannan, wannan ba zai zama laifi ba.